Ibn Qayyim yake bayanin wannan ubudiyya lokacin da kace inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, kana nufin ubudiyya amma ko khassa? Eh, kana nufin khassa, kana nufin ubudiyya ta musamman. Amma in dan ka bada labarin shi ya halice ka, ai kowa ma shi ya halice shi, ba wani abu da na nuna da'a ga Allah a ciki. Amma kana nufin ana abduka, ni bawanka ne, ma'ana ni ina nan sai yadda kai umarni, sai abin da ka sa ni, sai abin da ka hana ni, kamar yadda bawa yake a gaban mai gidansa, ba ya da iko yayi wani abu a ƙaraɗin kansa sai an sa shi, sai an hana shi. To wannan ubudiyya ita ce ubudiyyar da ake alfahari da ita. Shi yasa zamu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da wannan ubudiyya fi akmali ahwali. Wasafahu Allah bi hadhihi al-ubudiyya fi akmali wa ashrafi ahwali. Lokacin da yafi kamala, yafi samun ɗaukaka, Allah sai kira shi da wannan bawa, da sunan bawa. Lokacin da Allah yake tahaddi, ake ƙalubalantar mushrikan Larabawa su kawo wani abu kamar Alƙur'ani, sai Allah sifanta annabi da bawansa. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Maqamut tahaddi ne, matsayi ne na ƙalubalanta, sai Allah ya kira wa annabi sallallahu alaihi wasallam da bawansa don ya ɗaukaka matsayinsa zuwa ga mafi ƙololuwan matsayi, zuwa ga mafi kamalar matsayi. Haka nan lokacin da Allah ya magana Isra'i, lokacin da Allah ya ɗaukaka shi, ya tafiyar dare da shi, ya ba shi wani al'amari da ba a taɓa ganin shi irinsa ba. Subhanallazi asra bi 'abdihi layla min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Haka nan lokacin da Allah yake maganar wahayi, fa auha ila 'abdihi ma auha, tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Saboda saukar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin matsayi bane, don haka sai aka sifanta shi da sifar da take ta ƙololuwa a yayin da ake bayanin wannan babban matsayinsa. Wannan bawan namu mun sauka masa da Alƙur'ani, cewarsa bawansa ya nuna matsayinsa mafi kamala, don a faɗi wata sifa mafi ɗaukaka da ya samu, ita ce sifar. Haka na lokacin da ya tsaya yana bautar Allah a cikin wata sifa mafi kamala, wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da wannan matsayin. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Jibrilu alaihi salam ya zauna gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa nazara ila as-sama fa idha al-malaku yanzil. Ya daga kai sai ga mala'ika na sauka daga sama. Sai Jibril ya ce hadha al-malak ma nazala منذ خلق إلا في هذه الساعة، ما نزل إلى الأرض منذ خلق إلا في هذه الساعة. ملائكة nan tun sanda aka halicce shi bai taɓa saukowa ƙasa ba sai yanzu. Ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni rasulu rabbika ilaik ya rasulullah, ni manzo ne daga ubangijinka zuwa gare ka. Yana cewa a malikan rasulan am abdan aj'aluka am abdan rasulan, ya kake so a saka, ya kake so a mayar da kai, basarake manzo ko bawa manzo? Sai Jibril ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tawada ya Muhammad ila rabbik, ya Muhammad nuna tawalu zuwa ga ubangijinka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la bal abdan rasulan, a sanya ni bawa manzo. Saboda sauran shine matuƙar ƙololuwa a matsayi, ka kai matakin ubudiyya ta ƙarshe. Shi yasa annabawan da suke manzanni ba sarakai ba suna gaba da waɗanda suka zama sarakai. Daga cikin annabawa sarakai Annabi Dawud, Annabi Suleiman, Annabi Yusuf, waɗanda sarakai ne. Amma sauran ulul azmi don annabawa ne manzanni. Wannan matsayi matsayi ne na ba za su yi wani abu ba sai da umarni. Annabi Suleiman Allah ce masa ya haza afa'una famnun aw amsik bi ghairi hisab.
Allah ya saki hannunsa, gashi nan mun baka kyautar mu ce, ka ba mu wanda kaga dama, ka hana wanda kaga dama, babu magana lissafi, ba accountability. Ba wanda zai zo tsare ka yana ya aka kashe wannan, yana ka sa wannan, an saki hannunsa. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa inna ma ana qasim, wallahu huwa al-mu'ti wa inna ma adha'u haythu umirtu. Yace ni mai isar da rabon ne, amma mai bayarwa shine Allah, ina kuma ajewa inda aka ce in aje. Lokacin da ya ba wasu bai ba wasu ba, wasu suka yi fushi. Nabi ya ce kun ga ni fa ba ni nake bayarwa ba, ni rabon ake isarwa ni in isar da shi ga mai kaso, amma ina sanya kasan inda aka ce in sa shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tasarrafu bi mahdh al-ubudiyya, da tsantsar shi bawa ne, ba maganar umnun aw amsik bi ghairi hisab, a'a, shi duk inda ya ajiye to nan Allah ne ce aje anan. To wannan matsayin shi yafi ɗaukaka. Shi yasa a hadisin Umar ibn al-Khattab wanda Imam al-Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku zuzuta ni kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam, suka wuce maƙamar nubuwa, maƙamar risala, har suka bashi maƙamin uluhiyya. Yace inna ma ana abdun, ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ƙololuwar yabon ku ce bawan Allah manzansa. Saboda kun kai matuƙar ƙarshe yabo. Shi yasa a tahiyya abinda aka shar'anta mana kenan, ba ma ƙara ba ma rage ba. Nabi anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, abduhu wa rasuluhu. Duk sallolinmu abinda muke faɗa kenan. Saboda duk da ƙure a dakar fasahar ka, zalaƙar ka, duk abinda zaka faɗa ba za ka kai wannan wanda zai ce abduhu wa rasuluhu. Dole shine abinda Annabi ya fi so, kuma shine matsayin da zai fi alfahari da shi. Da wannan matsayin ne har a farfajiyar alkiyama lokacin da za a bashi ash-shafa'atul uzma, da wannan matsayin zai yi tasarrufi. Sai ya je ya faɗi gaban Allah ya sujjada, sai an ce daga kanka roƙi a baka. Ba haka kawai zai ce kai ku bari ku je ku yi abin da, ko ya ce kawai zai yi, ai ya san Allah zai yarda ba, a'a, sai da ya je sujjada, alama ta kaskantar da kai gaban Allah. Sannan aka ce irfa ra'sak, sal tu'ta washfa tushaffa, daga kanka, ce daga, roƙi a baka, nemi ceto a yi maka. To shine ana abin da Ibn al-Qayyim yake cewa yadda bawa ce inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, yana kirari ne da cewa shi bawan Allah ne, don haka shi na Allah ne, a hannun Ubangiji yake, ba wani abu da yake yi da gaban kansa. Wannan ita ce ƙarshen, wato ƙarshen samun sharafi. Kamar da Alqadi Iyad cikin Ashafa yake kawo wasu baitoci: ومما زادني شرفا وعزة وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن أرسلت أحمد لي نبيا. Ce daga cikin abin da ya ƙara man sharafi da izza, na kusa in taka tauraron Surayya da tafin ƙafata, saboda jin ɗaukaka da jin izza, shigar da na yi ƙarƙashin faɗarka ya ibadi. Wannan shiga da na yi ƙarƙashin ya ibadi yana nufin ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Shigar da na yi a cikin ya ibadi wanda ya ƙara min ɗaukaka. Sanar da ka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammad, ka aiko shi a matsayin manzo gare ni, ka sa ni cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ana Ibn Qayyim yake cewa ita wannan idafa idafatu tashrif ce, a ce da kai bawan Allah, bawan Allah, da wannan ma'anar ta biyu Ubudiyya khassa, ba ubudiyya amma ba. To ɗaukaka ce. Kamar yadda ake kiran ɗakin Allah a ce Baitullah, ai duk wani baiti ma, duk wani ɗaki ma, duk wani gida ma mulkin Allah ne. Lahu ma fis samawati wa fil ard, abinda ke sammai da ƙasa duk nashi ne. To amma aka ware wani wuri aka ce wannan shine Baitullah saboda ɗaukaka shi. Kamar yadda aka kira naqatu Salih da naqatullah, hadhihi naqatullah lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu. Kaga naqatullah, duk wata naqa ma ita Allah ce, halittar sa ne, mulkin sa ne. Amma ita waccan da aka so karrama ta sai aka ware ta da wannan suna aka ce mata naqatullah. Kamar aljanna a kira ta darullah, darus salam. Ai girmamawa ce ga ita aljanna. Amma duk wani gida da mai gidan da abin da ya mallaka duk tarkacen duk na Allah ne. Da ya kai da kaya duk mallaka wuya ne.